Sandan da yake hannunka, Hausawa suka ce da shi kake duka. Wasu iyaye sun ce 'ya'yansu maza da Allah ya azurta su da su, su suke musu aikin matan.
Wanke suke girki, suke shara, duk wani abu da kika sani dai na mata sun iya yi, ba abin da ba su iya ba, daidai misali.
Su ma mazan sun ce suna alfahari da aikin matan da iyayensu suka koya musu.
An mai da kai kamar mace, zai ga ma kamar kwarar ka ake, amma an ka saba sai ka kai ma sauƙi ne a gare ka.
An fara samun 'yan mata suna zuwa su yi wa Hizba kuka, su saka su cikin auren zaurawa, sun gaji da zaman gida.
Akwai wanda ma su nema bayani suna kuka, musamman 'yan mata.
Ko larabgana ta bana da aka yi a yau ta yi tasiri ba ma fa su kaɗai ba ne. Akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin saurara a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa reshen jihar Kano NUT ta ce babu abin da malamai suka amfana daga inshorar lafiya da aka kafa duba da rashin ingancinta. Shugaban ƙungiyar a nan jihar Kano, Comrade Baffa Ibrahim Garko ne ya bayyana haka a ganawarsa da gidan rediyon Dala a Laraban nan. Ministan lafiya na ƙasar nan Alhaji Ali Pate ya bayyana yunkurin gwamnatin tarayya na inganta harkokin kiwon lafiya a ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar aiki na musamman ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ya ziyarce shi a fadarsa. Fatan ya bayyana cewa ya kawo ziyarar ne don girmamawa tare da gabatar da kansa a matsayin sabon ministan lafiyar ƙasar nan. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ta dakatar da shugaban hukumar samar da kayan aikin gona na jihar Kasko, wato Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir. Bayanin hakan na kunshe cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu aka raba wa manema labarai. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Maman Intisar. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli ƙalubalen mata a kasuwanni idan matsuwa ta kama su tare da Aisha Tukur Fagam.
Saƙonmu na farko cewa yake, Salam Baba Suda, ya kamata gwamnati ta samar da banɗakuna a kasuwanni domin magance irin wannan matsalar, daga Ubala United Farawa. Gaskiya hakan bata taɓa faruwa da ni ba, amma ina yin addu'ar Allah ya hore wa kowa, daga Safiyanu Mustapha ƙaramar hukumar Gaya. Gaskiya ya kamata a samar da banɗakuna a kasuwanni ko kan titi na mata saboda ɓacin rana, daga Aisha Yusuf Usman Gurin Gawa. Mahukuntar kasuwanni da gwamnati, ya kamata ku yawaita gidajen wanka da ba haya saboda kowa ya amfana. In ji saƙon Biliya Jibgo Shekara. Allah sarki iyayenmu mata, gwamnati ya kamata ki waiwaya ki duba don ya wadata a kasuwanni, daga MD Muhammad da ke garin Doguwa. Baba Suda, na taɓa samun kaina cikin wannan yanayi, na ji ba daɗi sosai, Allah ya kiyaye gaba, in ji saƙon Abdulrahman Aliyu Adam Kura. Za mu karkare da saƙon Abbas Nasir Suya inda ya ce, kowa dai aka ce cikinsa idan ka sauke ka taimaki kanka. Saɓanin haka kuma a sha kunya, Allah dai ya sa gwamnati ta yi banɗakuna a kasuwanni.
Sannu 'yar mutan Fagam. Jigon namu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan yadda iyaye da Allah ya ba su 'ya'ya maza ba mata ba suke koya wa yaransu aikin da matan suke yi saboda ba su da waɗanda za su taimake su a harkokin gida irin su wanke-wanke, shara, girki, gyaran ɗaki da dai sauransu da aka san harkokin mata ne ba na mazan ba. To idan hakan ta faru sai iyayen su ɗora yaran maza akan wannan aikin tun suna yara saboda kada aikin ya yi wa iyayen yawa. To fa sai ta koyawa wanda Allah ya bata su. Su tashi su yi tare, idan suna da yawa ma har raba musu zaka ga ana yi, wanda zai yi shara daban, mai wanke-wanke ma daban, wato dai kowa an raba ya san aikinsa da zai yi, ba sai ana nanatawa ba. Wasu ma canzawa ake yi, yau idan kai shara, gobe kuma kai za ka yi wanke-wanke. Idan aka zo girki kuwa shi ma ba a barinsu a baya, komai koya musu ake, har tuwo zaka ga suna tukawa, simiya kuma yayi daɗi ka tanɗe kaman ba su suka yi ba. Kai komai fa da matan suke su ma ana ɗora su a kai su koya kuma su yi yadda ya kamata ba tare da wani jagwalgwalo ba. Kuma fa ba iya wannan ba, har wanda ya kamata su ma mazan su yi sai kaga sun haɗa gaba ɗaya suna yi babu ruwansu, kamar su ɗiban ruwa da dogon aiki ko wanda za a yi da daddare, duk sai kaga an haɗa ana yi. Haka zalika idan 'ya'ya mata Allah ya bayar sai kaga su ma mahaifiyar tasu tana ƙoƙarin koya musu aikin da mazan za su yi tunda ba ta da su Kamar su ɗiban ruwa, aike, wasu ma kaga har da su tayar da janareto idan suna da shi, ko kuma kai niƙa da markaɗe ko aiken dare da dai sauransu. Duk da wasu kuma almajirai ko mataimaka su suke yin aikin mazan, ba kamar wancan matan da za a koya musu aikin mazan ba. Jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul ta jiyo mana ta bakin wasu iyayen da 'ya'ya maza kawai Allah ya basu, wai yaya nasin suke, sai suka ce ai su fa suna koya musu aikin matan.
Ina koya musu su yi min dan wanke-wanke haka na gida da dan shara, kuma in ce da su su kama hanya su tafi makaranta, amma kuma ka ayo ɗauke-ɗauke. Nan kuma aike su, ku kai min aiken nan sak.
Babban yaro na namiji ne, a yanzu haka idan ba makaranta, in gari ya waye na sashi alwala yi sallah, zan ci haɗa kwanukan nan kai can gefe da su. Katifa da kuka kwanta, je ka cire gidan sauranku, ka ɗauke katifan ka ka kai su da kake ajiyewa. Ka ɗauki tsintsiya ka share gareji. Idan ina wanke wanke zai ce in ban zo miki ɗauraya, in ce ita kai min ɗauraya, ina sabawa yana min ɗauraya.
Su suke wanke-wanke, suke girki, suke shara, duk wani abu da kika sani dai na mata sun iya yi, ba abin da ba su iya ba daidai misali.
To kun ga matan ku hankalinsu kwance, ko rashin lafiya ko fita ta kama su, haka za su dawo su tarar an musu girki shar da su, sai dai su tanɗe hannu. Su ma masu ‘ya'ya matan sun magantu, amma kuma sun ce a nasu ɓangaren ba sa koya wa yaran nasu ayyukan mazan. Idan aike ne ya tashi sai dai su aika almajiransu, kuma su ma sun ce suna da nasu hujjojin.
Kamar aike da waye da aikin waje da ɗebo ruwa, sai dai ko na samu almajiri saboda yanda rayuwar nan ta lalace. Dole dai aikin mata, gawa dai aikin gidan zan iya zaunar da ita na koya mata, amma waje gaskiya ba zan iya tura ta je ta yi aikin maza ba.
Idan namiji ya zama cikin mata, to za a gan shi idan ya tashi shine ake samun ɗan daudu menene duk irin wa'annan the same thing wani abubuwan da.
Su kuwa yara maza da suka tashi su ma su kaɗai a gidansu ba tare da mata ba, sun bayyana wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗin yadda suke aikin na mata da iyayensu suka ɗora su a kai.
Eh, ni ne babba namiji a gida. Zan iya gyaran ɗaki, zan iya, babu dai abin da ban iya ba wanda mace za ta iya, saboda ina taimaka musu. Ina alfahari da saboda babu inda zan je na sha wahala.
To ai yanzu gaskiya in dai da sabo an riga da an saba. Kwata-kwata amma wallahi farkon yi zaka ji ba daɗi, an mai da kai kamar mace, zai ga ma kamar ƙwarar ka ake, amma an ka saba sai ka kai ma sauƙi ne a gari.
Su ma matan sun magantu akan irin tsarin da aka ɗora su a kai.
Ni da na taso a gidanmu ni ce babba, kuma duk wani ayyuka ne nake.
Kamar wanne da?
Kamar zuwa kasuwa, shara da wanke-wanke, yin girki, in kuma lokacin makaranta yayi in tafi.
Ba kya irin su aikin ƙarfi haka wanda zaki ga maza ne suke ya kamata su yi kuma ke kike yi?
Gaskiya dai ba na yi.
Madallatu, ai dama idan aka haɗu aka yi duka dai taimakon juna ne, ko da akwai mazan ko matan ma kuma aka haɗu aka yi aikin ai duk taimakon kai ne, saboda halin rashin lafiya ko wani abu makamancin haka an haɗu an taimaka wa juna baki ɗaya. A gaba kowa zai ga amfanin haka. Mun ji ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam da ke jami'ar Bayero. Wai shin wannan aikin na mata da ake koya wa mazan ko kuma na mazan a koya wa mata yana yin tasiri a rayuwarsu idan sun girma ko kuwa?
Masana na social psychology sun raba wa kowa aikin da ya kamata ya wanda naturally a halittarsa Allah ya halicci wannan abun. Lokacin da suke formative age, yana da kyau a koyar da su, a saba musu su iya wasu daga cikin aikace-aikace na gida wanda kuma zai taimaka musu.
Ya kuma bayyana mana yadda ya kamata ma iyayen da suke da jinsi gaba ɗaya su tarbiyyantar da yaran.
Kowa da irin aikin da aka bashi. Namiji idan yau za a ajiye shi tsaron yara ba zai iya ba, mata su kuma idan aka ɗora su akan tsarin zuwa su nemo abinci ba za su iya ba. Saboda haka kowa da irin role ɗin da aka bashi naturally a cikin halittarsa. Babu wani laifi a ce yau namiji ya je ya yi wasu abubuwan da mata suke, in ya yi wanke-wanke, wannan bai nuna cewa shi wannan ya zama mace ba. Wannan ba matsala ba ce. In fact, wannan abin da za a yi a koya wa namiji aikace-aikacen mata ya iya ba ƙaramin taimaka mishi zai ba in ya girma.
Madalla. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Kafin naku ya ƙaraso, za mu leƙa sashenmu na Facebook da FM Kano domin ɗauko wasu daga cikin amsoshin da kuka wallafa akan tambayar da muka yi muku.
Abdullahi Sagir bai yi wata wata ba, ya ce a dukkanin aikin mazan nan babu fa wanda bai ba, sai dai kuma bai gaya mana ba ina batun aikin mata kamar su niƙa, riƙe jariri da goyo ko kuma sharar tsakar gida Dukkaninsu bai ce yayi ba. Ibrahim Khalil Fulata yake cewa wasu da ko ne daga cikin su kusan nayi, amma wanda na fi kuma nake yi shine ɗiban ruwa. Mamman Hausawa ya ce Baba Suda, a lokacin yarinta ta na yau mahaifiyata wanki da wanke-wanke. Allah dai ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Baban gida Buba Fajewa ta kai ya ce Baba Suda, ni dai dan Fulani ne. Lokacin da nake yaro sassafe za a tashe da naje gun shanu. Sauran rubutun naka bai fa bayyana gare ni ba, domin dai ga alamun Fulatanci kai, ni kuma ba ji nake sosai ba. Sunusi Sani Zale ce mu har goyon baya ma mun yi a 1983, an haifar mana tagwaye, ni ake goyawa ɗaya, mahaifiyata ta goya ɗaya. Ina raka ta unguwa, na yi shara, balle kuma aikinmu na maza. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, sun ba mu tarbiyya mai kyau. Yayin da Imamu Muslim Idris ya kasance mai ra'ayi na ƙarshe da yake cewa girki da goyo da wanke-wanke. Daga nan sai ya zo ya juce ya ce Allah ba mu lada, muna yi muna kuka a lokacin. Daga nan sai ya hau kekensa ya ranta na a nakare. Wasu kenan daga cikin ra'ayoyi da Auta Suda ta buɗe a wannan rana. Auta gari.
Sannu jakada, kai daman babu abin da baka iya ba. Duk da dai a cikin mata da maza ka taso a haɗe. Ko tuwo ka tuƙa sai a ɗauka mata ne, ashe namiji ne. Malam Ahmadu ne ba wance ba. Mun tafi kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. A nan kuma masu aikin tantance waɗanda suke zuwa yin auren zaurawa, hukumar Hisba ne suka bayyana yadda 'yan mata suke zuwa suna yi musu kuka, wai zaman gida ya ishe su, don haka suke son shiga tsarin auren zaurawan suma.
Akwai wanda ma su nema bayani suna kuka, musamman 'yan mata, zaka ga da kunya ta 'ya mace, amma haka za ta zo ta ce saboda ta daɗe a gida, a mahaifinta yana so ya mata aure, amma Allah bai hore mishi abin da zai ba. Kullum 'yan kunya ce tsakanin su da mahaifansu. Wata kuma za ta ce maka kullum sai ta yi tallatin safe har dare, amma wannan a taimako da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar na cewa a zo a yi wa irin wa'annan yara wanda ba su da galihu aure, to ya sa suna ta zuwa.
Mataimakin babban kwamandan hukumar akan al'amuran yau da kullum, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya yi ƙarin haske wajen kan sharuɗan da ya kamata a bi wajen yin auren.
Kuma abin da muka yi, duk wannan test ɗin sai an maka. Wanda kuma ba wai test ɗin kawai za a yi ba, ana maka test ɗin, za mu kira masan lafiya, ana muku lecture, yana gaya muku ga aibin kaza, ga illa kaza, ga kaza. Ana cikin wannan test ɗin ana muku lecture ga yanda ake zaman aure, ga me yasa za ka yi aure, ga kaza. Sai zama na package ɗin gaba ɗaya ilmantarwa ta fi kowace yawa. So da ba matsalar da muke aure skills ne. Wannan rayuwa ce, mahira ce, profession ne, amma mu kawai sai mutum ya faɗa.
To kun dai ji, ba iya zaurawa kaɗai za a yi wa auren nan ba, har 'yan mata za su iya zuwa a haɗa da su. Allah dai ya ba da zaman lafiya, ya sa idan an yi, an yi kenan mutuka raba. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki, an samu matsala a shari'ar nan da iyalan marigayi Baban La'ila suka shigar akan raba musu gadon su. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Babbar kotun shari'ar musuluncin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halliru Abubakar ta sake zama domin ci gaba da sauran shari'ar da iyalan marigayi Alhaji Baban La'ila suka shigar na rabon gadon da za a yi musu na wata gona da suka ce sun gada a wajen mahaifinsu, inda daga bisani wani lauya Abdullahi Ibrahim Gumel ya miƙe a gaban kotu ya ce shi ne lauyan da yake kare Lukman Wada, wanda kuma shi ne ya siya gonar a wajen guda daga cikin magadan na Baban La'ila, wato Nasiru Baban La'ila. A zaman kotun na wannan rana, ɓangarorin biyu ta bakin lauyoyinsu sun shaida wa kotun cewa tuni dai suka samu maslaha tsakanin iyalan marigayin da kuma wanda ya sayi gonar, wato Lukman Wada. Yayin maslahar dai, lauyoyin ɓangarorin biyu da suka haɗar da Abdullahi Ibrahim Gumel da ke tsayawa Lukman Wada da kuma Abbas Suleiman Magashi da shi kuma yake ɓangaren magada sun amince da sulhun tare da rattaba hannu akan takardar yarjejeniyar. Takardar yarjejeniyar dai na kunshe da sa hannun iyalan marigayin gaba ɗaya, har ma da matan aure da kuma wanda ya sai gonar, wato Lukman, tare da duka shaidunsu, har ma da iyayen ƙasa da suka haɗar da dakacin Kirimku da dakacin Fanshekara. Yarjejeniyar dai ta nuna cewa za a siyar da gonar a kuma raba kuɗin gida biyu, a baiwa iyalan marigayin kashi ɗaya, sannan kuma shi ma Lukman a bashi kaso ɗaya. Kotun kuma ta amince da wannan maslaha. Bayan fitowa daga kotun ne makazanta da guda daga cikin magadan marigayin mai suna Najib Baban La'ila.
Muka tabbatar da kotu cewar mun yi sulhu tsakaninmu da Lukman Ewada, wanda shi ɗaya daga cikin mai sayarwa da gona ta mahaifinmu, wacce muka zo gaban kotu da cewa wannan gona ta magada ce, gashi ɗaya daga cikin mu ya siyar. Sulhun nan an daidaita, magana ta bar gaban kotu.
Dama masu magana na cewa komai farko zai ƙarshe. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da dattijan arziki. Yanzu kuma sai jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo da ta haɗa mana rahoto akan yadda wasu jama'a suke gudanar da bikin Larabgana Sai dai ta yi tasiri a bana ko kuwa?
Ana dai gudanar da al'amuran na Larab Gana a duk shekara, wato dai irin wannan rana, kamar yadda wani dattijo da ya ga jiya ya ga yau ya bayyana mana yadda suke a da.
Ranar Larab Gana aure ma ba a yi a wannan ranar, ko da mutum tafiya zai yi a wannan ranar ba zai tafi ba saboda ba sa'a. Shine yasa tsofaffinmu na da suke cewa ya zama Larab Gana.
Baba, an taɓa ganin wata masifa ta faru?
A'a, mu dai a ganin mu dai ba mu taɓa gani ba, amma dai tun da an faɗa kiyayewa muke kawai, ba za mu yi tafiyar wannan ba.
Wannan dalilin ne ya sa muka shiga cikin al'umma da tambaya wai shin ko sun san da wannan ranar ta Larab Gana?
Gaskiya ban taɓa jin ta ba ma, sai yanzu da kika faɗa gaskiya.
Na san Larab Gana mana.
To me ake a cikin ta?
Gaskiyar magana, abin da ake a cikin ta ban sani ba. Ta ɗauko tarihi ne kusan kamar misali lokacin jahiliya.
Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen Hausa na tsangayar harsunan Najeriya da ke Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya bayyana mana yadda Hausawa suke gabatar da al'adunsu a wannan rana.
Wannan wata Laraba ce ta ƙarshen watan zafi ɗin. Cikin al'adar Bahaushe yana aiwatar da al'adu iri daban-daban a cikin wannan rana. Na farko, rana ce wadda yake la'akari da ita ta fuskoki da dama. Ya sharɗa kansa ba yanke farce, ba wanka, ba wanki, ba kitso, ba zuwa unguwa, babu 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 da yawa.
Malam Murtala Jilawa malamin addinin Musulunci ne, ya bayyana mana wannan rana a mahangar addinin Musuluncin.
Larab Gana ba addini ba ne, ba shi da asali ma da addini. Kawai abu ne wanda yake tsohuwar al'ada ce. Larabawa suna da su ma wannan al'ada ɗin, amma su ba Larab Gana ba, watan ne Safar gaba ɗaya suke da cewa wai shi umi ne.
To Bahaushe dai ya ce jiya dama ai ba yau bace. Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda.
An gaida Maman Abdallah, Allah ya sa mu dace. Ko yaya ake ciki a ɓangaren soyayya? Bari mu je ga Buhari Isa, mu ji kuma yau a ina yankan ƙaunar soyayya ya faɗa.
A wannan makon rumbun fannin yankan ƙauna ya yi katarin zaƙulo muku labarin soyayyar wata matashiya da ta zage ta haɗa wa kanta lefe, ashe ba nata ba ne, wata za a kaiwa. Ko yaya aka zo mata da ungulu da kan zabo? Ga waƙa daga bakin mai ita.
An fara soyayya daga wasa ta zama gaske. Tun bana kula shi ma ni har ta kai na fara kula shi. Shekarar mu 8 muna soyayya. Haka haka dai magana aure ta shiga tsakanina da shi. Ina zaune da daddare kaman wasa sai na duba status ɗin wani friend ɗin shi, sai na ga aibin ɗaurin aurensa a status ɗin shi, sai na kalla, sai na kuma kalla. Sai na je na yi wa abokin nashi magana, sai ce eh, bai gaya min ba, ai gobe ne ɗaurin aure. Na ce ɗaurin aure gobe? Sai ce ne eh. Sai na ce ni bai gaya min ba. Kuma a ranar da na ga status ɗin nashi mun yi waya da shi, har da yayata sun yi waya. Kuma duka maganan ma akan maganan bikina da ni da shi. Kawai sai na yi screenshot sai na tura mishi. Sai ya kira ni sai ya ce min wai ina na ga wannan abun. Sai na ce a'a, kamar ya ina na gani, me hakan yake nufi? Sai ya ce wai amma dan Allah dan Annabi wai in tsaya in fahimce shi. Sai na ce mishi kamar ya in tsaya in fahimce ka, me kake nufi? Shine sai yake gaya min wannan abin da aka yi wai dan Allah dan Annabi kan na tashi hankali na in tsaya in nutsu, wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi. Kawai sai na kashe wayata, sai na tashi sai na shiga ɗaki, kawai sai na kifa kaina akan gado. Mai shiru, na ma rasa me zan yi a time ɗin. A lokacin kawai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce to mahaifiyata za ta iya mutuwa, mahaifina zai iya. Kawai misalin da na fara ba ma kaina kenan, zuciyata ta samu nutsuwa. Lokacin ban yi sallar isha'i ba dama da daddare, sai na je na yi sallar isha'i, na dawo sai na kwanta. Mun yi shirye-shirye sosai. Yana turo min kuɗi ma in yi siyayyar kayan lefe. Wannan ai shine ma abin da ba zan manta da shi. Ban iya barci ba. Kawai duk juyi na sai in ga abin kamar a mafarki. Irin yanda to na ga wani irin abu ne wannan, me yasa ya haka? Sai na dinga ganin abin mamaki haka. Kwana na biyu ma kawai in ana abu dai sai dai kawai in kalli mutum ina ganin abin ni kamar ma a wata duniya nake. Ka san irin wannan abin duk irin imanin ka dole sai ya taɓa ma zuciya, ya taɓa rayuwarka. Na fi sati 2 ma ban da lafiya. Gabaki ɗaya abin da na sa a raina, ita rayuwa ƙaddara ce, kuma kowane ɗan adam yana tafiya ne akan mizanin ƙaddararsa. Duk kuma abin da Allah ya ƙaddara ma ba za ka tsallake ba. Ni na zauna da kaina ne wa kaina faɗa. Kuma in Allah ya yarda ni na wa kaina alƙawarin har abada damuwarsa ba za ta taɓa damuna ba, domin ni ba mace bace wadda damuwar wani dama take damu.
To sai kuma na makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wani fannin na yankan ƙauna. Kazalika ga duk mai sha'awar bayar da labarin yankan ƙaunarsa zai iya tuntuɓar lambar waya 09035840253. Buhari Isa Baba Suda.
Sannu wakilin yankan ƙauna, mutane dai a daure a rinka yi wa soyayya adalci, a daina yanke ta haka. Sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Sararin samaniya na ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Ubangiji. Domin jin tarin ikon Allah da yake cikin sararin samaniyar, za mu fara da jin ko menene sararin samaniyar tare da masanin ƙasa da yanayi Nazifi Umar Alaramma, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
To idan aka ce sararin samaniya dai ana nufin sararin da Allah madaukakin sarki ya halitta wanda komai da komai yake cikinsa. Shi yasa encyclopedia ma take cewa is the totality of existing entities and the processes. Shine wani guri da ya ƙunshi komai da yake akwai shi da kuma duk yadda abubuwa suke gudana su ma suna cikinsa. A wata magana kuma suna cewa it contains all that exists in all of space, time and matter. Har lokaci har duk wani abu da yake akwai shi to yana cikin wannan sararin. Wato katon fili ne wanda abubuwa daga mafiya kankanta zuwa mafiya girma suke a cikinsa, kuma suke gudanuwa daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Wato da lokaci da gudanuwar rayuwa da tafiyar abubuwa na mutane duk suna kunshe ne a cikin wannan katon filin wanda ake kira da suna wato ainihin sararin subhana.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida Nafisa. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku shirin, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil. Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya mini idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.